Ashe mota ta lalace, motar Bin Baz ta lalace. Bin Baz ya ce a kira mai taxi, aka kira taxi ya shiga. A 1960s ne, motoci ba su yawa ba. Ya shiga, sai Sarki Faisal ya jiya Bin Baz ya zo inda shi da taxi, ya ce a bashi mota, ya ce a mai san mai, ya ce wallahi ban buƙata, tawa za ta gyaru, an kai ta wajen gyara, za a gyara. Lokacin shine shugaban jami'an musulunci ta Madina. Aka ce mai ba daidai ba ne, 'yan siyasa siyasa aka yi musu, lallaba su ake, tunda ya ba ka yi ƙoƙari ka ansa. Ya ce to a banyan istikhara. Ya yi istikhara raka'a biyu, ya yi istikhara raka'a biyu, sannan ya ce to na bani Allah ya nuna mai ansa ya fi, don haka ansa a aji. Rahmatullahi alaihi. Bin Baz babban malami, Bin Baz babban wanda Allah yawa ma tawadu'u da kankantar da kai nashi irin wannan da zuhudi da gudun duniya. Lokacin da yana shugaban jami'an Madina, abinci yake yi ana fisuwa ana ci abinci fi sabilillahi ayi, yana vice chancellor na university. Idan aka zo aka fidda abinci, yana yi ashe don talakawa ne, sai kasance har ministoci suke zuwa suna zama da manya-manyan ɗayan sarakuna na Madina. In sun zo sun zauna, sai rannan wani talaka ya zo zai zamnawa, wani ɗan sarki ya zo zai zamna, sai sakataren Bin Baz ko mai rubutu ne, mai sa mai kahawa ne, mai zuba mai shayi ne a ofis, sai wa wannan fada ya ce tashi tashi, kada ganin su sabbe ne za su zauna, za ka zauna, tashi. Bin Baz yana ji, sai Bin Baz ya ƙyale rai ne ɓace. Aka je aka yi sallah azhar. Sallah azhar sai tambaye sakatare ne, ce mina nake akuwa ɗazu? Ya gaya mai kaza kaza ne, wani ne ya ce maka za ce ta gobe ya zo ya zuba mai kahawa, ya ce ba zai sha ba, ya mai fada, ya ce duk wa'annan ɗayan sarakunan da ke zuwa inda nake suna zama, albarkar wa'annan ƙananan ɗaliban suke ci, saboda su nake yin wannan abincin, ba saboda wa'annan ba. Wara'u da ƙanƙantar da kai irin na wa'annan malamai. Akwai wani labari, amma wannan labari na kanta shi a WhatsApp group ne, amma WhatsApp group na ɗaliban da muka ƙara jami'an Madina tare da su. Wani labari zai baka tsoro kuma zai burge ka game da Bin Baz. Akwai wani ɗalibi na Yaman, ɗan Yaman ne, ana ce mai Umar. Umar ya ce ina cikin tafiya cikin jami'an Madina, sai ni cibikis da Bin Baz. Ni cibikis da Bin Baz, sai ni ce mai Alhaji kamar to Umar ɗin ga alama ɗalibi ne sananne mai hazaƙa. Sai ce Alhaji kamala, ina gayyata ka yau inda nake ka ci abincin dare. Sai Bin Baz ya ce zan zo, amma da sharaɗi ɗaya. Ya ce mai sharaɗi? Ya ce duk abincin da aka saba yi gidan a yi shi, kada a yi saboda ni, kada a canza wani saboda ni. Bin Baz vice chancellor ne. Ina so in rufe muku da wannan kissa, zan ba ku wani kissa kayan dawo mu wannan kissa. Ina so in rufe muku da wannan kissa. Vice chancellor na university, babu abin da same ya je ya diba wannan ɗaliban ya suke, wannan ɗaliban ya suke, da shawarar su aka gina jami'ar ta Madina. A office ne biro biyu akwai, da biron da ya saya na kuɗi ne da biron office. In ka zo aikin office ya sa biro office, in ka ce a ramin biro ya baka nashi, ko in wani buƙata tana buƙata ya sa maka biron shi. Haka Sheikh Abdul Muhsin Abbad wanda ya koyar da ni Sunan Abi Dawud, nikan je gidan shi daga nan Sokoto bayan na gama jami'a, nikan je gidan shi makarantar Sunan Abi Dawud ya ban kyautar littattafai, har na taɓa raba ma kowa. Mai mota da aka bashi shi ma da ya bashi sansala bayan Bin Baz, aka bashi mota office. Idan ya zo mota office ce aka bashi, daga gida ne zuwa office akwai wani shago da ya katsa, wani bakala, wani shopping mall haka, ko kuma wani ɗan supermarket da sai abu, sai ya ce a saukar, sai ya tafi ƙasa. Sai ya ce ai an bashi mota ya dinga zuwa gida ne daga ofis, ba a ce ya biya shago ba. Saka wannan zuwa shago sai dai ya taka ya tafi ƙasa. Shi ma biro biyu gare shi, in ya je gida ne akwai tentin mota ɗaya, akwai tashi, akwai ta ofis, sai ya sa mota ofis a cikin tenti. Sai to ga amana ce, wannan amana ce aka ba mu, dole mu kula da ita da kiyayewa. Shi ma haka Bin Baz yake a cikin ofis. Umar, ka haɗu da Bin Baz ga hanya, sai ka ce ma Bin Baz kana gayyata shi cin abinci an jima. Sai ya ce zan je da sharaɗi, duk abincin da ake gidan kada a canza. Ya ce to shikenan, insha Allah ba za a canza ba. Sai ce to bayan isha ina da alƙawali da wasu, ka san inda nake karatu, mu haɗu in an gama karatu sai mu tafi, in fara biyawa inda suke sai mu wuce gidanka. Bin Baz ya ce, ɗalibi ya ce ba matsala, a tafi. Da aka tafi lokacin isha'i ta yi, aka zo wajen karatun, Bin Baz ya cika. Ɗalibin ya ce da aka tashi, Umar ya ce da aka tashi ana sallar isha'i, ya ce ban san kowace raka'a liman yake ba, san me yake karanta, ana ta zargin kai ne, muke ni gayyatar Bin Baz. Ya ce wallahi ba da gangan nake ba. Ya ce abin da ake garin mu cewa aka yi, Allah ji malam, ina gayyatar ka cin abinci. Ya ce na gode, Allah ya saka da alheri. Ya Bin Baz zai yi haka? Ya ce mi gare ni na bashi. Ya ce ana sallah, ya ce ban san ko raka'a nawa ake, ban san me liman ke karanta ba. Ya ce zufa yake karyo min. Ya ce Bin Baz ya fa wannan duk da duk duniya ta ji labarin shi. Ya ce tsaya ma shi. Ya ce Bin Baz fa da mutum nawa zai zuwa, ɗalibai ne. Ni da ɗalibin jami'a, mi gare ni na ciyar da Bin Baz? Mi gare ni na ba Bin Baz? Ya ce Kawo mai ɗaya yana zargin kai ne, yana zargin kai, yana zargin mallan cewa mallan shi ma da ya ansa bai dai fiqhu ba da ya ansa wannan gayyatar. Ya ce mizan dafa musu ya buge su. Ya ce ana gama sallah, an gama, Bin Baz ya gama gaisa da jama'a, sai ya ce Umar mu tafi. Ya ce da muka kai wajen mota ta yi, ya ce sai na ga daga ni sai shi sai direba na yi. Sai ce alhamdulillah, abincin mutum biyu zai samu. Duk yadda aka yi abincin mutum biyu zai samu. Allahu alam bi sihhati hadhihi al-qissa. Yace da muka tafi, ya ce zanna ma Bin Baz ce zai biya wani waje. Yace muka je, sai ya ce Bin Baz ya dinga shiga wasu manyan gidaje da ban san su Madina ba, ya dinga shiga. Yace ana buɗe mai, yana shiga da direba ne. Yace ko da muka je muka zamna, sai ni ga manya-manyan sarakuna zamne da su ne Bin Baz yake da alƙawali. Yace aka zo aka zamna, yace sai kallon tufafi na nake, na kallon tufafin duk wanda a wurin nan. Yace har yanzu dai wancan zuɗɗin har yanzu dai bai fita ba. Ya ga ita Bin Baz shi ma ya kamata ya ɗan ji. Yace da aka zauna, ya ce Bin Baz yana zama, ya ce suka tashi suka gaida shi. Ya faɗi manya-manyan sarakuna, ba zan so in faɗe su ba. Ya ce suka tashi suka gaida shi. Ya ce da suka tashi suka gama gaida shi, ya ce sai aka zauna, sai ce Bin Baz sai ya fara musu wa'azi. Ya yi ta wa'azi, ku ji tsoron Allah, wannan amana ce Allah idan ya ce ya yi minti 20 yana musu wa'azi. Ya ce yana kiyaye. Ya ce shi kan babu wanda ya mai magana, shi cikin babu wanda ya mai magana. Aka gama, da aka gama sai Bin Baz ya tashi zai wucewa. Sai sarkin ya ce mai, a Allah ji kamala, ai ga abinci, ai dole sai ka tsaya ka ci abinci. Sai ce wallahi wani ya gayyace ni. Ya ce kuma sunna shine idan mutum biyu suka gayyace ka, ka ansa. Abin da yake faɗi fa a labarin cewa Sarki Fahad ne. Ya ce a ce idan sunna shine idan mutum biyu suka gayyace ka, ka fara ansa gayyatar na farko. Ɗalibin ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce yanzu sarki ya ka ci abinci, ni ina tuna abinci da muka ci, ka ce abinci na farko ya gayyace ka, wanne ne na farko? Ya ce muka tafi da Bin Baz, ya ce aka ya ce je gidana, ya ce mu uku dai muka zauna, na kawo abincin da na kawo, muka ci muka gama, ya yi taimin addu'a, ya taso ya tahowa ta yi rahmatullahi alaihi. Ba duniya ta dame shi ba, abin da ya dame shi ya sanya yana da alaka ta ƙwarai da ɗalibai ne. Ilimi ya sa muna tawabu, ya sa muna kankantar da kai. Muna da photocopy na Bin Baz a wannan garin aiko, muna da photocopy, muna da ɗalibin Bin Baz, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, shi ma haka ya rayuwa ta yi. Akwai wani abu ɗaya da suka taɓa yi su biyu kamar an haɗa. Kaga na farko da duk tufafin da suke sawa. Bin Baz duk wannan da ce sarkin Makka ya zo ya gaida shi, ba za ka iya sa rigar da yake sawa ba, mafi arha yake sawa, mafi arha yake sawa. Haka Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Malam Hassan Bodinga ya ba da labari, ya ce Alhaji Yaro Bodinga, Yaro Bodinga ko ake cewa wannan da cijo na Shuni Road, ya ba shi labari. Ya ce ya je inda Sheikh Abubakar Gumi, sai ya ba shi kuɗi, yana zaune. Da ya ba shi kuɗi, sai Sheikh Abubakar Gumi ya rabe ma ɗalibai ne. Sheikh Abubakar Bodinga yana nan da rai. Sai Sheikh Abubakar Gumi ya kuma ne yake Sokoto. Sai Sheikh Abubakar Gumi ya rabe ma ɗalibai ne, sai Yaro Bodinga bai ji daɗi ba. Da bai ji daɗi ba sai ya tashi, sai Sheikh Abubakar Gumi ya tashi da shiga gida, sai ya bi shi a zaure, sai ya ba shi wasu, ya ce akramakallah ga wa'annan. Sai ya hito ya ce wa bai samu ba. Wa bai samu ba.